الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusan na da kalmomi guda uku wanda zan miƙa su zuwa ga yayana da Abdul Jabbar da gidan Malam Nasir Kabara. Magana na ɗaya shine kamar yadda malamai da suka wakilta ni da ni da 'yan uwa mu tunkare ka dangane da muƙabala wajen umarni da suka ba mu sama fa'a insha Allah. Za mu rubuta takarda zuwa gare ka dangane da shi wannan tattaunawa. Mafi yawan abin da aka tattauna a kai shine batun sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma sahabi na Annabi Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara masa yadda. Mafi yawan maganganun ka akan sa, kai maganganu a cikin littattafanka, kai maganganu a ƙasashenka. Wannan insha Allah ta'ala yana cikin lissa ta farko da za mu rubuto mu kawo maka, idan ka amince sai a tattauna a kai. Abu na biyu, akwai batu na Qur'ani da sai a cikin shirman da ka kira da suna tafsiri na Alqur'ani na Jawfin Sara. Shi ma idan har ka amince ka kuma yadda, shirye nake da mu tattauna a kai wannan gaba. Abu na uku, akwai kare da Aisha da kake ma'ana musulunci tun daga na da har zuwa na yanzu. A cikin littafin ka kana rubutawa, kana tafsirin, kana faɗa, shi ma yana cikin nuktoɗin da in dai har ka amince, insha Allah ta'ala za mu rubuto maka cikin wannan satin da muke ciki, za mu kawo maka har gida domin ka ayyana rana da lokaci da ya kamata a ce ne mun zo an yi wannan ita mukabala. Abu na biyu da nake so isar gare ka shine ita mukabala ko tattauna ta addini ba ta buƙatar asali ko kuma tushe. Bal ya tabbata mana gori da cewa babanka shine wani ko kakanka shine kaza, ba fi kowa asali duk cikin ahli sunna ko ɗan wahabiyya ko kuma ɗan izala, babu wani wanda yake sa'an ka ta fuska asali da ya ka kuma shi. Ina ga wannan da ta ƙarya ne. Idan har ya tabbata abin da kake faɗa da cewa ku Usman dan Fodiyo al-Mujaddid, Allah ya masa rahma, shine ya gayyaci iyayenka zuwa ga wannan kasa, to ina ganin mun riga ku zuwa wannan kasa. Dan mu idan ka bi tarihin mu, ka binciki tarihin na lungun malamai da yake dukawa, ina ga tun kafin Usman dan Fodiyo jihadi iyayen mu suna wannan gari. Ba wa batu ake na wannan kasa ɗin ba. Ba matsala ba ce ta asali ko matsala ta cewa kai ne wani ko babanka shi ne wani. Babanka ba kowa ba ne ba, daidai yake da kowa a wannan gari. Idan ya faɗa za a iya mayan maka, haka nan kai ma idan ka faɗa za a iya mayan maka. Sai abu na uku da nake so in san maka, batun na cewa ɗan iskan gari. Ina ga duk cikin wanda suka so tattauna da kai babu ɗan iskan gari, domin ɗan iska ana gane shi fuskoki kamar haka. Ɗan iskan gari shi ne wanda zai yi rigima da ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, haka sai da ya yi gaba da shi tsawon shekara 10 baya kula shi. Ina ga idan ana neman ɗan iskan gari aka samu wannan, to shi ne nan ba. Ɗan iskan gari shi ne mutumin da shaƙiƙinsa ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya zai mutu, iban masa amanar ƴaƴansa, amma kuma ba a yi shekara ɗaya ba su zarafin su, kore su kora ta kare daga mahallin da ya ba su. Wannan na ga shine ɗan iskan gari. Haka nan ɗan iskan gari, idan ana neman ɗan iskan gari, za a same shi ga mutumin da ya kasance zai dinga jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam miyagun maganganu, ya ce an jingina wa Annabi fyaɗe, ya ce an jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga ban ɗaki tare da wasu, ya ce an jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam luwaɗi. Wannan da kalmomi ne da in dai ba ɗan iskan gari ba, ba za ka ji shi a bakin kowa ba sai a bakin mutumin da yake tatacce, wanda yake ɗan iskan gari ne shi. To da haka kenan mu ba iskan gari ba ne. Wannan sufofi ne kaɗan na lissafa wanda suke tabbatar da cewa kai da kake magana kai da ɗan iskan gari. Amma dai dole ne ta kama kan cewa mu kula, ba don za ka cutar da mu ba, a sai don fatan mu da raja'in da muke da shi akan cewa wannan wawayen da suke gaban ka da suke maka ihu, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su ta yadda idan aka doke bakin tsanya, ina ga gyare ba zai samu damar da zai yi wata ƙara ba daga wannan lokaci. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.